Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Ƙaddara Ta Ce, wallafar Zainab Mustapha Dodo. Ci gaba mutane suka yi da zuwa ganin jariran, da masu zuwa tsakani da Allah da masu zuwa gulma. Amma Baba Talatu ko leƙe bata leƙo gidan ba, kusan kwanaki 4 kenan da haihuwa, amma har yanzu shiru. Mama Husi duk wani abu da ya dace uwa ta yi wa ɗiyarta to ta yi wa Zara shi. Ana yi gobe suna, Mama Hausi ta ce Zara ta yi wa yaran suna, ta saka musu suna Fatima da Farida, ana musu laƙabi da Haiza da Haira. Fatima sunan mahaifiyarta ne, Farida kuma sunan momi ne. Mama Hausi ta ce, to shikenan, Allah ya raya mana Fatima da Farida, amma wannan lakanin sunan nasu ni kan ban ma taɓa ji ba sai yau. Zara da Mairo suka yi dariya. Baba da Mama Hausi suka yi ƙulla-ƙullar da suka yi, suka samu tinkiya ƙarama. Ranar suna aka yanka. Mama Hausi ta yi wainar sadaka aka raba wa mutane. Har aka yi aka watse, Baba Talatu bata zo ba, kuma babu wanda ya damu. Sai bayan biki da kwanaki 4, Zara ta koma gida. Tun da safe Mama Hausi za ta tashi Mairo ta je ta kira Zara don yin wanka, sannan ta sullube jariran. Da maraice ma haka take yi. Yau Zara ko da ta tashi da tunanin su Amira ta tashi da kuma uban gayya Yaya Faruk. Har Mayar ta zo kiranta suka je, ta yi shiru abinta. Mama Hausi ma da ta ganta haka sai da ta tambaye ta lafiya, menene yake damunta. Ta ce babu komai, kawai dai yau din ne take jin ta gata nan dai. Mama Hausi ta ce to shikenan, Allah ya kyauta, ki yi addu'a. Bayan watanni 4 rayuwa ta yi tsanani sosai ga su Mama Hausi, saboda abincin ma da za su ci wahala yake yi musu. Sai ta yi surfe take samun abin da za su sha koko. Gashi surfen ma ba cika samu aka yi ba. Wani lokacin ita ke zuwa gida-gida tana tambaya ko ana surfe. Ganin haka ya sa Zara ta rage zuwa gidan kar ta ɗora musu nauyi. Gidan su Zara kuwa Baba Talatu bata hana su abinci ba. Amma fa aikin komai sai sun yi sannan za ta ba su abincin nan. Sai sun aikata kamar jakai, sannan kuma abincin da za ta ba su ba wanda zai ishe su ba ne, balle kuma Zara ita take shayarwa. In biyu sun yi wayo sosai, sun yi bulbul da su gwanin ban sha'awa. Mama Hausi ta ce daga nonon uwarsu ne, saboda wani nonon idan mace tana shayarwa sai kaga yaro yayi kyau yayi bulbul, wani kuma yaron ya riƙa ramewa. Sai an yaye shi sannan kaga yana kiba. Yara da su, amma sai kun ga gashin kansu yanda ya ciko, ko ina yayi tsawo, gashi baki kirin da shi. Idan za ta fita ba ta fita da su saboda bakin mutane, domin muddin ta fito da su an riƙa maganar su kenan har ta dawo gida. Shi yasa take barin su a cikin ɗaki. Ita ma shayarwar nan ta karɓe ta, ta yi mulmul abinta. Yau ma kamar koyaushe da za ta fita a ɗaki ta bar su. Gashi jiya da daddare Haiza ta kwana da zazzaɓi, ba su wani samu isasshen bacci ba. Ko da ta dawo daga gidan Mama Hausi, Haiza na kwance, ita kuma Haira tana wasa da leda. Ko da ta ɗauki Haiza jikinta ya yi zafi sosai. A ruɗe ta miƙe ta goya ta a baya. Ta ɗauki Haira ta fita. Bayan ta fita sai kuma ta ja ta tsaya, gashi ba ta da ko sisi, babu kuma baya nan. Mama Hausi ita ma ba kuɗin gare ta ba, gashi jikin Haiza ya ɗauki zafi sosai. Sai kawai ta yanke shawarar ta je wajen mai kemis ɗin ya bata ko da bashi ne, in ya so ta riƙa biyan sa a hankali har su warware. Da wannan shawarar ta kama hanya ta yi kemis ɗin. Ko da ta je ta tarar da dogon layi na mutane, duk ƙauyen kemis ɗaya ne, shi yasa mutane ke layi. Idan ka je kafin ka kai ga layi zaka wahala. Ta juya ta je gidan Mama Hausi ta ba wa Haira nono, sannan ta aje ta ta koma kemis ɗin. Ko da ta koma har an samu ƙaruwar mutum uku, haka ta shiga layi. Sai da aka yi sallar la'asar ya rufe, ta je sallah ta dawo. Lokacin ƙarfe 5 ta yi, ga shida shida ta yi yake tashi, saboda ba a cikin garin yake ba, a nan maƙotan garin yake. Har lokacin tashin sa yayi layi bai zo kanta ba. Zara jikinta a sanyaye ta yi gidan Mama Hausi. Gashi tun safe Haiza ta ƙi kama nono. Bayan ta je ta faɗa wa Mama Hausi, Mama Hausi ta ce ta bari gobe tun da asuba sai ta je, saboda ƙarfe 6 na safe yake fitowa ya tashi ƙarfe 6 na maraice. Don haka ta je da wuri ta samu layin gaba. Tana gidan har ƙarfe 8 sannan ta wuce. Da ta je gida ta ba wa Haiza maganin da Mama Hausi ta jiƙa mata ta sha, sannan ta ba ta nono ta sha. Washe gari sallar asuba kawai ta gama ta je kemis ɗin. Ko ta je ta tarar da mutum biyu, ita ce ta uku. Ta ji daɗi sosai, nan ta shiga layi. Suna zazzaune mutane suka fara zuwa har ƙarfe 6 ta yi, sannan Malam Bello mai kemis ɗin ya zo. Yana zuwa kowa ya miƙe ya shiga layinsa. Sai da aka sallami mutane biyun da suka riga Zara sannan layi ya kawo kanta.
Ta sako Haiza da ke bayanta, ya karɓe ta ya duba. Ya ce mura ce ke damunta, sannan ya miƙa mata, ya ɗauko magunguna ya bata, ya ce 3,500 suka kama. Zara ta yi shiru. Malam Bello ya dube ta ya ce, ki yi sauri mana, kina kallo akwai mutanen da suke jira ko? Ta ce, am daman cewa na yi don Allah ka bani har na samu kuɗi sai na kawo maka. Wallahi bani da ko sisi, gashi ka ga yarinyar nan ba ta da lafiya sosai. Ke Zara kike kowa, kar ki raina min hankali mana. Kin je yawon ki kin dawo, duk kuɗin da kika samu a wajen yawon barikin ki a ce har kin rasa kuɗi, za ki zo ki ɗauki bashi a gurina. Idan Zara har sun kawo ruwa ta ce, wallahi ni ba yawon bariki na yi ba, aure na yi kuma mijina ya sake ni. Aure kika yi, to ina shaidar sakin in har da gaske kike yi? Ki je ki kawo takardar sakin na gani, ni kuma na yi miki alƙawarin zan baki magani har ki samu kuɗi. To shikenan, na amince, ta faɗa tare da juyawa ta fice domin ɗauko masa takardar. Tana isa gida ta wuce ɗaki ta ɗauko jakarta ta koma shagon. Tana zuwa bata sake tsayawa bin layi ba, ya ce ta bashi takardar ya gani. Ta buɗe jakar ta ciro takardar. Tunda Yaya Faruk ya bata takardar nan ta saka a cikin jaka, bata taɓa ɗauko ta ba sai a yau. Ta miƙa masa ba tare ta duba ba ya karɓa. Tana buɗewa ya buɗe idanu yana kallon takardar baki sake, ya ɗago ya kalli Zara wacce ita ma shi take kallo. Ya ce, ke Zara, wannan ai ba takardar saki ba ce. Ba ta saki ba ce? Ita ma ta tambaye shi cikin mamaki ta ce, to idan ba takardar saki ba ce, takardar mece ce? Kin duba takardar kuwa? Ta bashi amsa da a'a. Ya ce shi ya sa mana, domin wannan takardar cek ne na kuɗi. Zara jin maganar take yi kamar a mafarki ta ce, cek fa kace? Eh tabbas, duba ki gani mana. Ya faɗa tare da miƙa mata takardar, ta karɓa ta duba. Tabbas ita ce. Nan take ta ji wani irin so da ƙaunar Yaya Faruk ya ƙara ɗarsuwa a cikin zuciyarta, sai ga hawayen farin ciki sun zubo mata, ta yi saurin goge su. Bello mai kemis ya ce, yanzu kin san yadda za a yi, kin ga mutane ke jira na, yanzu bara na maki maganin ki je, gobe da safe sai ki zo mu je banki a duba a gani ko nawa ne a ciki. To shikenan, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. A'a babu komai fa, Allah ya bata lafiya. Ta amsa da amin, ta karɓi maganin ta ta wuce tana masa godiya. Bayan ta koma gidan Mama Hausi ta sanar mata dukkan abin da ya faru har yadda suka yi da Bello mai kemis akan za su je banki gobe a duba ko nawa ne. Mama Hausi ta yi mata addu'ar Allah ya tsare, sannan ta ce mata ba dai da yaran za ta je ba ko? Zara ta ce a'a ba da su zan je ba, a nan zan bar su. To shikenan, amma dan Allah idan kin je kar ki jima. Kin san yaran nan ba sa haƙuri wajen tsotso. Insha Allahu mama ba za mu jima ba. To Allah ya sa. Na ji ma zazzaɓin ya sauka, jikinta ya rage zafi sosai. Mama Hausi ta faɗa tare da taɓa jikin Haiza da ke hannunta. Ita kuma Haira tana hannun Zara cikin hijabi tana shan nono. Ai da alama zazzaɓin ya sauka tun da gashi nan ma tana bacci. Allah ya sa. Sannan ta kira Mairo ta amsa wacce ke kwance tana bacci. Maza ta so ki goya ta kar ta gaji da kwanciyar ko? Zara ta ce mama ai da kin barta ta huta tun da bacci take yi. Mama Hausa ta ce to sai mai dan tana barci. Maza ta so kin ji ko? Mairan ta zo ta karɓe ta ta goya ta. Zara ta fito da Haira daga cikin hijab ɗin. Ta botsare baki za ta yi kuka alamun bata ƙoshi ba. Mama Hausa ta ce maza mayar mata wannan bata ƙoshi ba daga dukkan alamu. Mama wallahi yaran nan ba sa bari na huta ko cikin dare haka suke. Ta faɗa tana turo baki tana kallon Haira da ta fara kuka. To ya zaki ai sai haƙuri. Dole haka zaki haƙura da shan nonon su har su fara ragewa. Gashi kuma yaran masha Allah jikinsu luƙa-luƙa da su kamar ba tagwaye ba. Zara ta sake mayar da ita cikin hijabi ta ci gaba da shayar da ita. Suna gidan har dare sannan suka wuce. Washe gari kamar yadda suka yi da Bello mai chemist hakan ce ta kasance tun da safe ta je ta kai su Haira wajen Mama Hausi. Sai ta jira shi sannan ya zo suka je tashar mota ya biya kuɗin mota saboda ƙauyen ba su da banki ko wajen POS ma babu. Sai da motar ta cika sannan suka tashi. Suna isa banki aka duba kuɗin ko nawa ne aka ga miliyan 50 ne. Bello mai kemis ba shi ke da kuɗin ba amma duk ya biya ruɗe saboda jin maƙudan kuɗaɗen da aka faɗa musu. Zara ko banda su burbuɗa wa Yaya Faruk addu'a babu abin da take yi. Ta ce a ciro mata miliyan 3. Nan take aka ciro mata aka miƙa mata. Daman da jakarta ta zo ta zuba kuɗin a ciki. Duk suka shige. Ta ce wa Bello mai kemis ya raka ta su je kasuwa. Ya raka ta kasuwa. Ta je ta sayi kaya kala-kala. Ta siya wa 'yan biyu tufafi kala 12. Kuma duk iri ɗaya, sannan ta siya musu takalma da huluna da kayan sanyi. Ta siya musu kayan kwalliya masu kyau, sannan ta siyi pampers. Ita ma ta siya wa kanta dogayen riguna kala-kala da underwears da hijabai guda shida. Ta siya atamfa guda bakwai, ta sai yadin maza guda huɗu. Ta sayi turarurruka, ta sai ledar ɗaki. Gefen kayan abinci kuma ta sayi kwalin indomi da taliya da makaroni da buhun shinkafa da buhun semovita. Sai kayan ɗanɗano duk ta siya, sannan ta siyi kayan ti. Ta siya wa 'yan biyu madara da Cerelac. Ta dai kwashi kaya sosai.
Har kayan wasa sai ta siya musu kala hurhuɗu. Sannan ta sayi murhun gawayi da man gyaɗa da manja, duka dai kayan buƙatu wanda za ta yi abincin da shi babu wanda bata siya ba. Sannan suka nufi wajen da ake sayar da katifa, ta siyi ƙarama wacce ta ishe su kwanciya ita da 'yan biyunta. Ta sai filalluka guda biyu da zanin gado guda uku, sai kuma net guda ɗaya da sabulan wanka da na wanki duk sai da ta siya. Sannan ta siyi babbar akwati guda ɗaya. Aiko su kaɗai suka ɗauki mota ta kawo su har ƙofar gidansu. Baba Talatu na zaune sai ganin kaya kawai ta yi ana shigowa da su, ana wucewa ɗakin Zara. Kai tsaye ta tsaya tana kallon ikon Allah. Har aka gama shigowa da komai, suka shigo tare da mai gyara, ya gyara ƙofar ɗakin Zara, ya saka mata kuba, aka sallame shi suka fito waje. Ta yi wa Bello mai kemis godiya sosai, ta ɗauki 100,000 ta bashi. Bello mai kemis ya tai mata godiya domin har ƙasa ya tsugunna. Sai da Zara ta nuna bata ji daɗin abin da ya yi ba sannan ya tashi suka yi sallama ta shiga gida. Tana shiga gida ta wuce ɗaki ta tattara komai ta mayar da shi gefe, ta shimfiɗa ledar ɗakin da ta siyo. Ɗakin ya yi kyau sosai. Ta sanya katifarta a gefen da take so, ta shimfiɗa zanin gado, ta saka legar filo ta ɗora a kan katifar. Ta so ta tsaya ta ida gyara sauran kayan don ta yi musu ma'aji sosai, sai kuma ta tuna da 'yan biyu tun da safe da suka sha nono ba su ƙara sha ba. Gashi tana jin nonon ya cika sosai, don haka ta fasa ta fito da atamfofin da ta siyo da hijabai guda huɗu, Mama Hausi guda biyu, Mairama guda biyu. Sannan ta ƙirga kuɗi ₦150,000, ta kwashi kayan ta fito da su, ta sanya makulli ta rufe ɗakinta. Har lokacin Baba Talatu na tsaye a inda ta barta, ko kallon bata ishe ta ba, ta kaɗa kai za ta fita. Baba Talatu ta ce, "Ke gidan uban wa kika samu waɗannan uban kaya haka? Oke, wani sabon yawon barikin ne ya tashi saboda kin haihu shine zaki ƙara komawa samun wani cikin ko? To ba a nan gidan ba wallahi. Ki gaya min gidan uban wa kika samu waɗannan kayan?" Zara ta juya ta yi mata wani irin kallo, sannan ta buɗe baki ta ce, "Gidan uban da mutum ya aike ni da zai tsare ni yana min tambayoyi." Tana faɗin haka ta sa kai ta wuce ta bar Baba Talata a tsaye riƙe da baki, saboda ko a mafarki ba ta taɓa tsammanin Zara za ta iya buɗe baki ta gaya mata ba. Sai gashi ra'ayil aini ta faɗa mata, ko motsin kirki ma kasawa ta yi. Ta jima a tsaye a wannan wajen tana kallon hanyar da Zara ta fita. Zara tana zuwa Mama Hausi ta rufe ta da faɗa akan me za ta je ta yi zamanta, yara sun ci kuka har sun gaji sun yi bacci. Haƙuri kawai take bata. Ta karɓi Hairar ta farka. Mama Hausi ta yi ɗaki, Zara ta ciro abincinsu ta basu. Da farko ƙin karɓa ta yi, sai da ta yi tararrashin ta sannan ta fara shan nonon tana sauke ajiyar zuciya. Sai ta ƙoshi sannan ta fara wiki-wiki da idanu tana kallon uwarta. Zara tana mata wasa, ta karɓa Haiza da ke goye a bayan Mayar tana bacci, ta miƙa mata ita ma. Tana sa mata nono ta farka da kuka, ita ma sai da ta yi rarrashi sannan ta karɓa. Bayan sun gama shan nonon ne Mama Hausi ta fito. Zara ta bata atamfofin ta ce, huɗu nata uku na Mairo. Mama Hausi da Mairo sun yi murna sosai. Ta miƙa musu hijabai sannan ta ciro kuɗi ta miƙa wa Mama Hausi 100,000 ta ce, "Wannan naki ne." Ta miƙa wa Mairo 50,000 ta ce, "Ke ma ga naki." Mairo ta daka tsalle tana ihun murna sannan Zara ta ce za su je da Mairo ta karɓo shinkafa. Duk wannan bayanin da Zara ke musu Mama Hausi ta yi shiru, ta kalli kayan da kuɗin hannunta ta ce, "Zara, kika ce waɗannan kayan da kuɗaɗen duka nawa ne?" "Eh mama, naki ne mana." Masha Allah, Allahu Akbar, Allah alhamdulillah, Allah abun godiya ne. Wannan duka nawa ne, Ubangiji na gode maka. Kai jama'a, haihuwa mai daɗi. Zara, Allah shi miki albarka, ya faranta miki fiye da yadda kika faranta ranmu. Allah ya biya ki, ya raya miki yaranki, ya kuma tona asirin munafukan da suka shiga tsakaninki da baban yaran nan. Allah ya bayyanar da gaskiya. Zara dai amin mama kawai take faɗi tana sakin murmushi. Mama Hausi sai kawai ta fashe da kuka, hakika ta ji daɗi matuƙa da wannan abin da Zara ta yi mata, har bata san yadda za ta nuna farin cikinta ba. Maraice na yi suka wuce gida ita da Mairo, ko da suka je Baba Talatu bata nan, ta auno musu shinkafa da man gyaɗa da manja da magi ta bata. Bayan Mairo ta wuce ne ta gyara kayan ta yi wa komai ma'ajiyarsa. Bello mai kemis ya aiko da gawayin da ta bayar ya siyo mata buhu ɗaya, aka saka mata a ɗaki. Allah ya sa ɗakin na da girma aka ajiye shi a can gefe. Ta fitar da murhun da ta siyo na gawayi ta zuba gawayi ta hura wuta, nan da nan gawayi ya fara ci. Cikin tukwanen da ta siyo, ta ɗauki matsakaiciyar tukunyar ta ɗora, ta zuba ruwa a kai. ‘Yan biyu sun yi bacci, ta rufe su a ɗaki ta fita ta je ta yo cefane. Ko da ta dawo ruwa sun tafasa, ta ɗebo shinkafa ta wanke ta zuba ta fara gyaran miya. Ko da ta gama shinkafar ta tafaso, ta wanke ta sake mayar da ita kan wuta, ta ɗauki kayan miya ta kai markaɗe ta je ta dawo, ta sauke shinkafar sannan ta ɗora miyar. Har da nama ta saka, ta yi lafiyayyar miyar ta mai rai da lafiya, tana gamawa ta sako kayanta a cikin ɗaki. Haiza tun ɗazu tashi tana ta wasanta, Haira na tashi ta fara kuka. Zara ta zauna ta.
Ta ɗauke ta ta bata abincinta, sannan ta aje ta a saman ƙafafunta, ta ɗauki Haiza ita ma ta bata. Tana gamawa ta goya Haiza a baya, ta saka hijabi, ta ɗauki Haira a hannunta, ta ɗauki kwanon abincin da ta saka wa Mama Hausi, ta fito ta rufe ɗakinta ta wuce. Tana tafiya suna mata gwarancin su irin na yara har ta isa gidan, ta kai wa Mama Hausi abincin, ta yi mata godiya sosai. Bata tsaya ba saboda dare yayi, ta juya ta koma gida. Ruwan da ta bari a saman wuta sun yi zafi sosai, su ta juya a cikin robar wankan 'yan biyu, ta sake ɗora wasu, ta cire wasu Haiza kaya, ta yi musu wanka. Ta shafa musu baby oil, sannan ta saka wa kowa pampers, ta saka musu riguna waɗanda za ta riƙa saka musu idan za su kwanta bacci. Tana gamawa ta mayar da komai mahallinsa, sannan ta shimfiɗe su, ta yi musu addu'a, ta tattofa musu, ta fita ta juya ruwan zafin, ta je ta yi wanka. Har ta fito suna kwance suna wasan su. Ta shafa mai, ta fesa turare, ta saka wata doguwar riga mara nauyi, ta sanya hijabi, ta kabbara sallah. Dama ta yi alwala bayan fitowarta daga wanka. Bayan ta idar da sallar ne ta zuba abincin, ta zauna ta fara ci. Sai da ta ji ta ƙoshi sosai ta yi hamdala ga Ubangiji, sannan ta tashi ta wanke hannunta, ta sha ruwa, ta koma ɗaki. Har zuwa wannan lokacin Baba Talatu bata dawo ba. Gidan sauro ta ɗaura musu za ta kwanta, ta ji sallamar Baba, ta sanya hijabi ta fito, ta yi masa sannu da zuwa. Ya miƙa mata ledar hannunsa, ta buɗe, ta ga kikwamba ce a ciki, ta yi masa godiya. Zara ta ce, "Baba, ka zauna ka huta, bar na kawo maka abinci. Ina Talatu ne?" "Ba ta nan." Baba ya girgiza kai ya ce, "Kin san bana son tashin hankali ko? Kar ki zubo min abinci, bari idan ta dawo sai ki zuba min." "Ba fa abincinta bane Baba, nawa ne, ni na dafa." "Naki?" Ya faɗa cikin mamaki. "Eh mana, to ina kika samu abin da kika dafa?" "Baba, idan ka ci abinci ka huta akwai maganar da zamu yi." "Ina tambayar ki kina gaya min zamu yi magana?" "Baba, amsar tambayar tana cikin maganar da zamu yi." "To shikenan, Allah ya sa mu ji alkhairi. Ina amare na, ko sun yi bacci?" "A'a, suna ɗaki." "Ok, to mu je na gansu." Haka suka shiga ɗakin, Baba na shiga ya fara bin ɗakin da kallo, ya kalli Zara, fuskarsa ɗauke da tambayoyi. Zara ta ce ya zauna a nan sai ya ci abincinsa. A nan ɗin ya zauna kuwa, tuni su Haiza suka fara bacci. Ta je za ta ɗauko su, Baba ya ce ta ƙyale su kawai tunda sun yi bacci. Ta zuba masa abincin, sai da ya ci ya ƙoshi, rabansa da cin abinci ya ji ya ƙoshi har ya manta sai yau. Bayan ya gama, Zara ta zauna ta faɗa masa dukkan abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Baba kam har da hawayen farin ciki ya yi ta sanya wa Faruk albarka yana masa addu'a. Zara ta ɗauko masa yadukan da ta siyo masa da takalma, yana ta sanya mata albarka, ya yi godiya sosai, sannan ya ce ta bar sa a wajenta har zuwa gobe sai ya karɓa ya kai wajen ɗinki, saboda ya san muddin Talatu ta gansu to za ta ɗauke su. Zara ta karɓa ta ajiye, ta ɗauko kuɗin da ta ware wa Baba, ₦150,000 ne, ta miƙa masa, ta ce, "Baba, gashi 100,000 ka yi jari da su, 50,000 ɗin kuma sai ka yi ɗinki." Baba gani yake kamar mafarki yake yi. Ya yi ta saka wa Zara albarka tare da yaranta, yana yi mata fatan gamawa da duniya lafiya. Su ma kuɗin a wajenta ya bar su har zuwa da safe, sannan ya yi musu sai da safe ya wuce ɗaki. Bayan ya fita ta rufe ɗaki ta yi kwanciyarta. Shi ma Baba yana shiga ɗaki ya kwanta. Sai da ya yi bacci sannan Baba Talatu ta dawo bayan wata ɗaya. Saukarsa daga jirgi kenan, fatarsa ta ƙara kyau sai dai ya rame. Wayarsa ya ciro daga aljihunsa ya lalubi lambar Anti Nafisa, kira biyu ya yi mata sannan ta ɗaga, tana ɗauka ya ce, "Gani nan zuwa gida yanzu." Yana gama faɗin haka ya kashe kiran. Motar ta zo ɗaukarsa ya nufa, yana isa driver da ke tsaye a bakin motar yana jiransa ya sa hannu ya buɗe masa motar, ya shiga ya ja motar suka bar filin jirgi. Sai da suka biya wani waje sannan suka wuce gida. Sallamar da ya yi idan ba wanda yake kallon bakinsa ba, ba zai san ya yi sallama ba. Anti Nafisa na zaune a falo tana zaman jiran isowarsa, tana ganin sa a guje ta yi jikinsa ta rungume shi, ta fara yi masa kukan makirci. Yaya Faruk bai ma san yadda zai yi mata ba, shi dai bai ji zai iya rarrashinta ba. Sun kai kusan minti 5 a haka ya ɗago ta ya ce, "Zan je na yi wanka, na gaji sosai, ina buƙatar hutu." "Ok, ni ma zan je na sake wanka, zan same ka a ɗaki, na yi kewarka sosai." Murmushin gefen baki ya yi tare da wucewa ya yi ɗaki. Yana shiga ya faɗa ban ɗaki ya yi wanka, ya fito ɗaure da tawul a ƙugunsa, ya tsaya a gaban madubi ya shafa mai, ya wuce wajen wardrobe, ya ciro jallabiya da guntun wando, ya fara saka kaya. Duk wannan abin da yake yi zuciyarsa cike take dab da tunanin Zara, har yana ƙoƙarin hana shi sukuni, ba ƙaramar kewarta ya yi ba, da sauri ya ƙarasa sanya kayan ya fito. Hanyar ɓangaren Zara ya yi, har ya kai bakin ƙofa ya ja ya tsaya, muryarta yake so ya ji, sannan ko yaya ne ya ganta. Juyowa ya nufi babban falo, kai tsaye ya wuce wajen wani bango wanda aka liƙa hoton ɗawisu. Hannu ya saka ya juyar da hoton ƙasa. Nan take ƙofar da ke wajen ta buɗe. Ni kaina baki na sake ina kallon wajen, in ba wanda ya san da ƙofar ba, za ka iya rantsewa ka ce babu ƙofa a wajen, saboda wajen bai ma yi wata alama da za a gane akwai ƙofa a wajen ba. Ciki ya shiga, CCTV cameras ne a ciki guda uku, ya ƙarasa ya zauna. Gidan gaba ɗaya ya liƙa kyamarori, bedroom ɗinsu ne kawai ba a liƙa ba. Babu wanda ya san da su sai shi shi kaɗai. Haka ya fara duba dukkan wata ɗauka da kyamarori suka yi. Haka kawai ya tsinci gabansa da faɗuwa. Haka dai ya daure ya ci gaba da kallon duk wani abu da Anti Nafisa ke yi wa Zara, duk sai da ya gani. Zuciyarsa ta fusata sosai, gabansa ya tsananta bugawa. Lokacin da ya fara ganin abin da ya faru, kamar kar ya kalla, amma wata zuciyar na faɗin ya kalla, haka dai ya daure ya fara kallo. Dukkan abin da ya faru sai da ya gani, har fitowar Anti Nafisa daga ɗakinta ta shige ɓangarenta. Ko da ya kai ƙarshe, idanunsa sun sauya kala sosai, sun koma jajir akan tsananin ɓacin rai, zuciyarsa kamar za ta yi tsalle ta fito waje, har duhu-duhu ya fara gani, bai yawo ne ba, kawai ya ji hawaye na zubo masa, wata irin ƙara ya saki tare da zubar da kayan da ke gabansa ƙasa. Anti Nafisa da fitowarta daga ɓangaren ta kenan, ta ci wankan ƙananan kaya, ta ci kwalliya, bakinta shaɓe-shaɓe da jambaki. A guje ta yo wajen da ta jiyo ƙarar, ta shiga cikin ɗakin, ta nufi wajensa da sauri, tana ƙoƙarin taɓa shi, yayi wani ja da baya da ƙarfi, ya watsa mata manya-manyan idanuwansa da suka rine suka koma jajir. Anti Nafisa sai da gabanta ya faɗi, kamar mai koyon magana ta buɗe baki da ƙyar, cikin maganar da bata fita ta ce, "Lafiya, menene ya faru?" Ai bata ankare ba, ya ɗauke ta da wani gigitaccen mari sai ta ga walƙiya. Bata yi aune ba, ya ƙara ɗauke ta da wani marin sai da gefen bakinta ya fashe. Maruka yake ta zuba mata babu ƙaƙƙautawa, sannan ya shure ta sai ta kai bango. Jinta sai da ya ɗauke na wasu 'yan sakwanni sannan ya dawo. Duka ya shiga kai mata ta ko'ina kamar wanda ya zare, yana dukanta yana faɗin, "Kin cuce ni, kin cuce ni." Anti Nafisa banda kuka da ihun da take na neman ceto, ba abin da take yi. Hannunsa ne ya ji ciwo, ya juya ya fito daga ɗakin, ya nufi ɗakinsa kamar zai tashi sama. Anti Nafisa jin ya daina dukanta ya sa ta zube a wurin tana mayar da numfashin wahala. Jim kaɗan sai gashi nan hannunsa riƙe da belt, tana ganinsa ta miƙe babu shiri ta fara girgiza kai, don ko bakin magana ma babu. Ganin dai da gaske yake yi na fota yake, sai kawai ta ruga a guje za ta fita. Ya janyo ta da ƙarfi ya tura ta jikin bango, kanta ya fashe, nan ya shiga zuba mata belt ɗin. Ihun da take yi ne gidan gaba ɗaya ya amsa. Mai gadi da driver suna ta fafutukar buɗe ƙofar waje su samu su shigo. Jin ihun da Nafisa ke yi sun san babu lafiya domin su yi taimako, amma abin ya gagara. Anti Nafisa tun tana iya ihu har ta kasa, kukan ma hawaye sun daina fitowa, ta daku sosai, jikinta yayi jina-jina, numfashi ma da ƙyar take yi. Duk da haka Yaya Faruk bai daina dukanta ba. Ya ɗaga hannu zai sake kai mata duka. Driver da suka samu suka shigo yayi saurin riƙe belt ɗin tare da faɗin, "Yallaɓai, za ka yi kisan kai fa, don Allah ka yi haƙuri." Da ƙyar driver da mai gadi suka rarrashe shi ya ƙyale ta, ya kira police. Cikin ƙanƙanin lokaci suka iso, 'yan sandan da suka iso sun mazata ta mutu, sai da suka ga tana numfashi kaɗan-kaɗan sannan hankalinsu ya kwanta. Cikin ƙanƙanin lokaci Anti Nafisa duk ta fice daga kamanninta, idan ka ganta za ka yi zaton ko hatsari ne ta yi. Yaya Faruk ya ba da umarnin da a kama ta a rufe ta, haka suka ɗauke ta suka tafi da ita. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi